Kika je ne haka?
Ina.
Minti ɗaya mana. Zo mana. Dama Raliya, na kira ki ne ba don wani abu ba, saboda akan ta harkar business ɗin da muke ɗan gudanarwa, harkar shooting. Gaskiya za ki ɗan ba da gudunmawa a harkar sosai, shi isa da na zo na tsayar da ke akan muke magana. Na ga za ki acting sosai, kuma irin ku dama muke nema a ciki. Ki zo ki taimaka mana mu yi tafiyar nan gabaki ɗaya. Amma me ya shawarar ki akai?
Fim?
Eh mana.
Ni zan ma fim ɗin? Allah ya kiyaye. Sanin kanka ne, ka san abin da ake faɗa a kan 'yan fim ɗin, ana ce musu 'yan iska. Sannan ka to idan na fara fim ni ma ba kalan 'yan iska za a yi ba ni gaskiya ba.
Raliya, wannan duk magana ce ta mutane. Ki kau da wannan abu. Ki tsaya ki yi tunani mai kyau. Menene ana abin iskanci a harkar fim? Ki yi dai tunani ma, Raliya.
Da gaske gashi na abin da ake faɗa a kansu.
Ki duk wannan magana ce ta mutane. Ki kau da wannan batun, ki kau da wannan magana. Ki ɗauki abin serious, ni da ke muke magana na Raliya. Yana da kyau ki fahimta Raliya. Ki tsaya ki yi tunani mai kyau akan magana.
Ba wani nan wallahi an ce 'yan iska ne, saboda haka ni gaskiya ba zan fim ba, a zo ana ce min 'yan iska, wallahi ba zan yi. Don haka ni wallahi ba zan ba, ka gama tafiya ta.
Raliya, ta ki ji, Raliya, Raliya, Raliya. Da matsala, anguwa ta da su ke, ba ka taɓa gaya musu su fahimta lokaci guda. Allah ya sauke.
Yauwa, na ce ya maganar kayan aikin nan an siya an shigo?
Eh, wane kayan aikin ba?
Maganar gyaran kamfani.
Ok, injina? Eh, an gyara. Kuma yanzu abubuwan ma tun jiya ma, ko kuma in ce tun wajen yau kwana 3 sun fara ma aiki. Ai gyara ya yi normal, ba wata matsala.
Masha Allah.
Eh.
Komai na tafiya?
A komai alhamdulillah yana tafiya yadda kike zata da insha Allah.
Haka muke fata.
To, sai wani kin manta baki ba da takardun, baki ban takardun gidan nan ba?
Ok, wa'incan gidajen ko?
Eh, kin ce za ki ɗauko min kuma na ga kamar ko kin sha'afa ne?
Wallahi sai a hankali, kwantar da hankali. In ya so na tashi yanzu sai ɗauko.
To shi kenan.
Ai yana da kyau ranka na kai ne.
Eh, gaskiya ne. To ni ma dai tunani na kake shiga wani abu dai kuwa su manta a rasa su.
Wallahi Ba wata matsala.
To shi kenan.
Zan ɗauko ma insha Allah.
Ni bara in ɗan wawwatsa ruwa, na ji sai gumi nake.
Shi kenan. Sai ka Oh, ka fito za ka tafi?
Eh, an dawo.
Maganar kayan abinci ya ƙare.
To sun ƙare kenan.
In ka ga ya kamata a shigo da
Eh, to gaskiya haka ne. To shi kenan, za a shigo da shi. Bara mu fita.
To Allah ya kiyaye. Sai ka dawo.
Yawwa, burin Abdul, sai haka. Kuma duk mun riga mun sani, ko ba gaskiya ba? Babban matsalar mu a cikin ana fuskantar matsala. Kuma sai ta yana da kyau mu tsaya mu fuskanci su, ko ba gaskiya ba? Mu san me ya kamata a yi. Wani shawarwari me ya kamata mu yi. Ko ba gaskiya ba? Bayan sai kai mai shawarar ka.
Ka san me yake faruwa ne? Yawancin abin da yake faruwa wannan duk yawanci wannan ka ji sun tunkara da wannan magana, za ka ji suna gaya ma haka. Yawancin wani wanda suke ba 'yan cikin harkar ba ne, suna can daga baya, su suke ɓata harkar. Za ka ji an ce kaza kaza, ba dama a ga Allah ya ɗaga ka, ka fara samun kuɗi, sai a ce hanyar banza kamfani suke, musamman ma mata 'yan fim. Haka ake cewa, shi yasa duk wacce ka samu ka tunkara da wannan magana, sai ka ji tana tsoron tana gaya ma wannan abu, saboda yawancin ana kallon mata 'yan fim ɗin mutanen banza ne. Kuma alhali ba haka abu yake ba. Mutanen gari ne kawai suke ɓata su. Ba dama a ga Allah ya ɗaga ka, dole sai mutum ya san yadda ya ma hassada. Ba shi ne yawancin abin da yake.
Gaskiya ne. Yanzu kai me ta Haka ne ko? Saboda haka mu inda muka ɗauki abin, mun ɗauki abin ba serious. Yawwa, kuma muna yin abin ba a ɓata wani ba. Gaskiya za a yi faɗakarwa
Ci gaba da roƙon Allah ko ba haka ba,
Shi kenan, amma ya kamata ma mu shawara mu zauna mu ta yin addu'o'i a kai, ko ba gaskiya ba? Abin da ma muke magana a kan shi ko ba gaskiya ba, amma idan muka zauna mu ta addu'o'i, Allah ya taimake mu akan harkar, sannan Allah ya
Allah ya sa mutane ya sa su ma su gane, su fahimci me ake cewa.
To amin, wannan shi ne. Shi kenan, bara in ji, bari zan shiga.
Ba wani abu, kaka damu ba, ba matsala, ba wani abu, ba.
An sha rana.
Ai abin ba a ce. Ta fara. To, ai dawo kamar kin san na ɗauko.
Dama mutumin da ya dawo daga waje.
Ya gida?
Gida ba wa a ciki.
To, masha Allah.
A'a. Kace za a kawo kayan abinci ko ba?
Kuma haka ne fa. Akwai da na fita na samu wani muka yi maganar kayan abinci za a kawo. Ni ji nake ma ko ya kawo.
Bai shigo da shi ba.
Yawwa. To bara yanzu in na huta na koma sai in je in mar magana za a kawo.
Shi kenan, ba damuwa.
Yawwa. To, masha Allah.
Dama akwai wasu kuɗi da nake so ka bani. Domin ka san auren ƙanwata ya matso.
Kuɗi kuma?
Eh, kuɗi nake so ka bani ko da miliyan 5 ne, domin ka ga hidimar ta ɗora a kaina ne. Akwai kafinta da muka magana da shi, kayan furniture haka zai bani.
To.
Ni da shi zai bani kamar miliyan 2 da dubu ɗari biyar. To kaga kuma duk da hidimar da komai za a iya kashewa.
To, shi kenan hajiya. Abin da kika ce shi za a yi. Abin da kika ce shi za a yi.
Kana kai ni kan matsayi sosai.
A'a, ai duk abin da kika ce ai shi za a yi.
Haka ne?
Yawwa, to ai shi ne wa nake da shi in ba ke ba?
Ah, duk haka.
To yi mana.
Shi kenan, to na gode.
To yanzu in na fita turo miki za a yi ko kashi za a je a karɓo miki abinci?
A ba matsala, kawai ka kawo.
To shi kenan. To shi kenan, kamar gobe kenan ko an jima?
Inda ya samu, ko gobe ko an jima, ai duk ɗaya ne a gun.
To shi kenan, ba matsala. Yanzu na
Me kayan abincin fa kai mai magana?
A yanzu in dai na huta na fita zan je gurinsa zan mai magana. Yanzu kenan ba wanda za a ɗan ci yanzu?
Ina gaya.
To shi kenan, ba matsala. In na koma yanzu zan mai magana.
To shi kenan, ni bari in koma ciki dan dama ina rage aiki fa.
To shi kenan. An ɗan huta ne wani. Malam Khalid, abin da yasa na kira ka, Hajiya ce ba ta nan. Shi ne na ce sa na kira ka ba don komai ba, saboda takardun gidan nan sun zo hannuna.
Masha Allah, masha Allah. Yan takardun sun normal?
Yawwa, takardun yanzu suna gurina.
Ta kwana gidan su.
Yawwa, batun mai siya.
Ai batun mai siya kar ka damu. Ina da mai siya, Alhaji Muhammadu Ashiru.
Zai siya?
Zai siya. A yanzu ina fita, in na je na masa magana, a yanzu a gama, a yanzu a siya.
To shi kenan. Dama abin da ya sa na ce saboda da zafi ake dukan ƙarfe.
Gaskiya.
Tun da na ga takardun sun zo hannuna, yasa na yi sauri don ka zo mu san yadda za a yi a wannan ɗinsa kawai.
Eh, ya Alhaji, ko gidan nan ne aka ɗaga, a yanzu a karɓi kuɗinsa.
Zai siya?
Zai siya.
To yanzu dai a fara dai a gama dai da wancan tukuna. Wannan ɗin sai komai ya gama wannan da kashi sai tafiya yi wannan ɗin.
Daga wannan sai tafiya.
Daga wannan sai tafiya.
Masha Allah.
Amma fa ka dinga iya bakinka, ba na so surutu ce zai fita.
Ka riga ka san tuntuni ana harkar nan da Da akwai wani abu ai tuntuni da tuni ka ji wannan.
To ai shi ne. To shi kenan, yanzu dai abin da nake so ka je ka same ni ku yi magana. Inda takardun yanzu suna kusa. Yawwa, kai nake sauraro fa.
Insha Allah.
Yawwa, je ka ya ka je. Kai nake sauraro.
Ba damuwa.
Yawwa, to shi kenan. To sai an jima.
Yawwa, kana ji na? Dama maganar da nake so mu yi da kai akan abin da yake faruwa a cikin masana'antar nan tamu. Kaga misali, saboda sai ka je ka wa yarinya magana, kai kana kallon ka kawo mata harkar da za ta ƙaru, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Ko ba haka bane? Ta samu ci gaba, Allah ya ɗaga ta, ko ba haka bane? Ta samu wani abu. To amma kan ne mata magana, sai ta ringa tunanin ka zo mata wata magana banza ce, ita ba yar iska ba ce. Alhalin yanzu ma sai ga yaran ga su nan, saboda sakaci na iyaye, ga su nan a gidan nasu ma ko a kusa da jikin gidan nasu ma, sai ga saboda tarbiyya ta yi karanci, sai ga yaran suna lalacewa. Su wannan din a cikin harkar fim ɗin suke suka lalace. Wa ka ce ga ta yar harkar fim yanzu ta lalace? Kawai dai harka cin Allah ya ɗaga mutum sai hasara ta shigo ciki, ko ba haka bane?
Gaskiya ne.
Shine maganar dama da nake so.
To ka san ita rayuwa abin da take, duk abin da ka sani in za ka yi shi sai ka jajirce a kai. Haka ne ko? Duk wannan masu wannan maganganu, masu maganganu haka suna kawo wani action akan wasu maganganu mara ma'ana, bai sani ba ne. Inda sun sani za su yi haka. A gane ko? Saboda haka komai ka sani sai an ci gaba da addu'o'i da gyare-gyare, sannan za a gane abin da ake nufi. Ka fahimta? Yanzu ba kowace za ta zo ta ce za ka tafi da ita ba, sai an samu matsala.
Amma gaskiya sai a hankali suna
Ko ba haka bane? Saboda haka mu ci gaba da yin addu'o'i mana, ko shine zai fi mana kyau.
Shikenan, Allah
Wannan shawara ce fa na kama ko ka gani duk gaba ɗaya muka kama Yawwa, saboda haka mu ci gaba da yin addu'a.
Dan dama addu'a ce kuma. Gaskiya.
Yawwa, Allah dai ya taimaka, kuma Allah ya ga zuciyar mu abin duk da muke nufi.
Gaskiya.
Ko ba haka bane? To saboda haka muke ba ku da kada zai zama alkhairi a gare mu.
Allah ya sa.
Ba mu da burin mu ba.